Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. As you know, AJFX Dealer Trade. Insha Allah rabbi yau za mu tattauna akan abin da ake cewa scamming. Abin da ake cewa me nace? Scam. Scamming. To, maganan gaskiya, ina so na yi amfani da wannan dama na sanarwa da mutane cewar su sani fa cewar har yanzu a industry din AJFX Dealer Trade babu wani ɗalibi da muka yi graduating ɗin shi, muka tabbatar da iya trading ɗinsa, har muka ba shi dama ya je ya yi wa mutane training ko kuma ya je ya koya wa mutane forex da sunan dealer trading style. No, ba mu da wannan ɗalibin. Ba mi ko kuma in ce muna da waɗannan ɗaliban, amma babu wanda muka yi graduating a ciki muka yadda da cewar ingancin training ɗinsa ya kai mu ba shi damar da zai iya zuwa ya yi training ɗin mutane as a dealer method ko kuma as a yadda dealer yake trading style ɗinsa. So abin da nake so ku sani shine akwai scammers da yawa suna nan. Akwai free group da muka buɗe na Telegram. Majority wanda suke following YouTube channel ɗin nan, link ɗin yana nan a cikin channel ɗin nan. Ina ga video ɗin da muka yi akan is it cryptocurrency ne ko waye, ku duba dai video ɗin yana nan a cikin wannan video ɗin da muka saka a YouTube. So akwai traders da yawa a ciki a yanzu haka, almost 150 something traders a ciki. To akwai cryptocurrency traders, akwai kuma forex traders a ciki. So inda problem ɗin yake shine wasu har sun fara amfani da irin sunan AJFX Dealer Trade suna wa mutane magana a DM. A DM sun fara buɗe account da AJFX Dealer Trade, suna magana a DM su ne AJFX Dealer Trade. So it's a scam. It's a scam. Idan kana so ka yi magana da AJFX Dealer Trade, akwai number waya na a channel ɗin nan na WhatsApp. Bayan number waya na na WhatsApp, idan ka je Telegram group ɗin, za ga cewa ni ne admin, babu wani admin idan ba ni ba. So you have to be very, very take care. Akwai mutanen da ba su ma sanya dealer yake trading ba, ya yake samun kuɗin, me setup ɗinsa a cikin kasuwa, me trading plan ɗinsa, me confluence ɗinsa, ba su ma sani ba. Amma kawai sun zo suna using dealer trading style, dealer trading style. Kuma ba abin da suka iya banda support and resistance, trend is your friend, Fibonacci retracement, iya abubuwan da suka iya. Duka waɗannan abubuwan mu ba ma trading da su. We are not using this. Ba ma amfani da waɗannan. Amma sai ga mutum yana amfani da support and resistance, ya ɗauko trend line ya saka, ya ɗauko indicators ya zuba, RSI, moving average, YY, ya zo yana zana me support and resistance, dynamic and horizontal, wai kuma yana gaya ma wai dealer trading style yake. How? Zai yi ma entry ya je yana nuna ma resistance. Zai yi ma entry ya zo yana nuna ma support. Wannan ba trading style din AJFX ba ne ba. This is not our trading style. Ba haka muke trading style ba. Ba ruwanmu da waɗannan abubuwan. Kun san we are always trade against them. Kun san ko da yaushe mu ba ma trading tare da su, sai dai mu against din su. So that is it. Duk wanda yake cikin wannan group din da wanda ma baya ciki, duk wani wanda zai biyo ka yana AJFX dealer trade ko ya iya dealer trading style, so idan ka je ka bashi kuɗin kai koya maka hauka, kai blowing din account ɗinka, kar ka zo ka nemi AJFX industry kai mana magana, ba masu kai ka jawa kanka da kanka. Mun faɗa, babu wani student da muka yi graduating ɗin shi muka bashi license na cewar ya je wa mutane training na forex as a dealer trading style da ya koya, ya zama expert a wannan ɓangaren, ya je ya koya, ya je ya koyar. Ba mu ba wa kowa wannan damar ba. Ba wanda muka ba wannan damar ya je koyar da wannan trading din. Why? Because muna da traders expert, amma har yanzu ba su kai matsayin da za a ba su daman da za su iya yin wannan training din ba. That is it. So da haka ina ƙara ba mutane shawara, ina kuma ƙara yi wa majority su ma wanda suke hakan, ka je ka ci gaba da amfani da trading style ɗinka da kake yi a inda ka koyi forex, kake kasuwarka. So amma ka daina zuwa kana amfani da trading style ɗin wani, kana ƙarya bayan ka san ba iya abin da ka iya ba kenan. Trading ɗinka daban, kana trading ɗinka, ka je ka yi trading ɗinka. Amma zancen ka dinga using wani AJFX ko dealer trading ko waye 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 waye, wannan is not good. Ba daidai bane, ba daidai bane. So da mutane za su ɗauka, yes, Da gaske ne, maybe kai ma you know how to trade like dealer din. Ka je ka dinga karɓar musu $10, $20, kana koya musu hauka. So take care, guys, take care, guys. AJFX ba za mu taɓa biyo ka DM mu ce ka zo mu koya maka trading ba. Bayan da za a yi maka waya ko maka chatting mu ce ka zo mu koya maka forex trading ko wani cryptocurrency, no. Idan kana da interest, za ka same mu da kanka kai mana magana. Sannan kuma wani screenshot a group, na hana, na hana screenshot a group na kuɗaɗe. Na ce ba ma son profit, analysis muke so, before and after. Mun buɗe group ne saboda me? Saboda a sharing ɗin idea. Ka yi analysis ɗinka ka nuna wa mutane, mu kalla inda gyara a gyara ma, in babu gyara, good to go. Wanda bai iya ba yi shirmansa, a gyara masa. That is it. Dan haka aka buɗe group ɗin. So ba mu buɗe group dan wasu su dinga bin wasu suna ce musu a su zo su koya musu trading ko wani abu ba. Duk wanda ka ba kuɗinka ya damfare ka ko wani abu makamancin haka is your own business. Babu ruwanmu, mu ba ma bin mutum private ce mai ga wani abu. To saboda haka babu ruwanmu, ba ma haka. So da haka guys, a kiyaye, guys, a kiyaye, guys, a kiyaye. Su kuma wanda suke using dealer trading style ɗin nan, in sun ji sun bari, kuma ba su ji sun bari ba, su suka jiyo su je din kansu, amma dai mun san ƙarya za su koya muku. Guys, take care. Bye bye at AJFX Dealer Trade. Thank you guys so much. Bye bye.